Wani ɓoyayyen al'amari ya fito fili. Ashe Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da saninsa Ganduje ya kekketa masarautar gida huɗu.
Waje ɗaya, waje ɗaya.
Wata majiyar gwamnatin Kano ta bayyana yadda gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya so ya tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ba don Alhaji Aliko Dangote ya gaggauta shiga tsakani ba. Majiyar da ta nemi a ɓoye sunanta ta ce Sarki Sunusi na biyu ne da kansa ya roƙi Dangote akan ya lallashi Ganduje ya fasa cire shi daga kujerar sarkin Kano bayan ya fuskanci dangantakar da ke tsakanin fada da gwamnati ta lalace sosai. Ana fara maganar sake buɗe binciken zargin badakala da kuɗin masarauta da kuma batun ƙirƙirar ƙarin sabbin sarakuna. Sarkin ya aiko hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote gurin gwamna Abdullahi Umar Ganduje domin ya roƙe shi akan ya fasa cire shi daga kujerar sarkin Kano. Amma sai Ganduje ya shaidawa Dangote cewar ya koma ya sanar da Sunusi na biyu cewar yana da zaɓi guda uku: ko ya yi murabus da kansa, ko gwamnati ta tsige shi, ko kuma ta ƙirƙiri ƙarin sabbin masarautu huɗu a jihar. Ganduje ya ba Dangote tabbacin cewar dole gwamnatin jihar Kano za ta ƙaddamar da ɗaya daga cikin zaɓin guda uku, tunda Sarki Sunusi na biyu ba zai daina shiga harkokin nuna adawa da shi a siyasance ba. Ba dan Dangote ya shiga tsakani ba, babu abin da zai hana Ganduje ya tuɓe Sunusi, a cewar majiyar. Majiyar ta ƙara da cewa duk da hakan ba lallai gwamna Ganduje ya haƙura ba gaba ɗaya, akwai yiwuwar ya canja shi zuwa ɗaya daga cikin sabbin masarautu huɗu da aka ƙirƙira, sannan ya maye gurbinsa da ɗaya daga cikin sabbin sarakunan da aka naɗa ranar Asabar ɗin nan. Daga cikin gyaran dokar masarautu da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi, akwai batun yin canji a tsakanin sarakuna zuwa kowace ɗaya daga cikin masarautu biyar da yanzu Kano ke da su. Duk wanda ya gaji sarautar Kano ta iyaye ko kakanni zai iya zama sarkin ƙwaryar birnin Kano a kowane lokaci.
A sha.